Saboda haka tsayar da Ganduje ya gani da wanda muka gani, ba fa ita 'yan ba fa ita za ku gani ba. In ya tanadi bindiga yake, to ku ku tanadi bama bamai na ku mugayen ba irin nasa bane. Saboda haka da hali za ku tsira, ba da zuciya ba, ba da isa ba. Ko me kuka mallaka ba naku bane, shi ya gada muku, arzikinsa kuka ci. A daina ƙarya arziki. Duk abin da kuka mallaka a duniya ƙarya kuke yi, rigar Ganduje ake sawa. Kuma muka sa rigarsa muka ci to bare. Kar ka ɗauka kana burge kowa ko kana iya komai, ba naka bane, mun san me shi. Ni roƙon da nake man ƙara kira ga yayan Ganduje, wasu su da yawa a cikin su ba su so su gaji Ganduje.
Kamar ya?
Ya akwai su, sako nake isarwa ai. Akwai su da yawa a cikin su ba sa son su gaji Gandujen ma, suna da gilli a ransu. Wannan fada zan yi da faɗakarwa, duk wanda yake dan gidan Ganduje ne ya koma ya ɗauki abin da Ganduje yake.
Yan gidansu a siyasa?
Na cikin sa wa ke magana yan gidansa irin mu? Mu ne yan gidansa ai. Muka ban mu ma da mu ƙari tsiyan mu ko dai mu yi ko, amma shi dai Gandujen da na sani, ina ƙara kira ga 'ya'yan da ya haifa su cire gilli a zuciyarsu. Akwai masu gilli a zuciyarsu, kuma wani ba za ka iya ma faɗa gaba da gaba ba, wani ma bai san girman mutane ba a cikinsu. Amma yanzu ka ɗauko Amina, Amina Ganduje, Ka ɗauko Balaraba, Hajiya Balaraba, a 'ya'yan Ganduje 'ya'yansa mata sun fi ƙoƙarin gadar Ganduje da ita Hafsa mahaifiyarsu.
Dokta. Wajen tausasawa ko ne?
Wajen komai ma, wajen komai suna da zuciya mai kyau. Ba raina kowane a cikin yansa ba. Wani saƙo, wani ɗan faɗa dai nan, saboda ina kira cewa su dinga kallon abin da mahaifinsu yake yi, su kau da kansu a komai. Babu zancen miki, babu zancen masoyi, babu zancen bana son ka, babu zancen ina son ka. Ku dogara ga Allah, dan muna son mu gaji abin da muka gada. Muna so ƴaƴanmu su zama abokanku, muna so mu zama ƴan uwanku, muna so ai koyi da abin da mahaifinku yake, mu koyi da abin da muke. Duk wanda ka gan shi a duniya abin alfahari ne ya gaji ubansa, idan ba dan halal bane ko ma wani irin ɗani. To a yi ƙoƙari a gaji halayen Ganduje a cikin gida, a ɗauko abin da Ganduje yake yi a cikin gida a shiga gari a dinga yi, a cire girman kai, a cire wulakanci. Ganduje bai san wulakanci ba, shi yasa Allah ya tsaya masa yake martaba. Saboda abin da yasa nake muku faɗa, kuna da makiya irin nasa, gwara ma nasa ya fi ƙarfin su, domin ya yi nasara a kansu.
Su ina samu makiya su da
Suna nan sun fi na Ganduje ma illa. Ba kowane zamani tafiya gida da reza ne? Ai da ba reza dutse ake kankare a yuka. Malai Idris, ka gane Hausar nan gaba ba san irin ma abin da za a dinga yanka abu da shi ba. Yanzu baka gama kundumin bishiya ba a masa kwamfuta, sai a saita shi da wani abu, sai ka gare ya faɗo. Da akwai shi kullum ta Allah gaba ake ci. Saboda haka tsayar da Ganduje ya gani da wanda muka gani, ba fa ita yan ba fa ita za ku gani ba. In ya tanadi bindiga yake, to ku ku tanadi bama bamai na ku mugayen ba irin nasa bane. Saboda haka da hali za ku tsira, ba da zuciya ba, ba da isa ba. Ko me kuka mallaka ba naku bane, shi ya gada muku, arzikinsa kuka ci. A daina ƙarya arziki. Duk abin da kuka mallaka a duniya ƙarya kuke yi, rigar Ganduje ake sawa. Kuma muka sa rigarsa muka ci to bare. Kar ka ɗauka kana burge kowa ko kana iya komai, ba naka bane, mun san me shi. Kamar musulmi ne da annabi. Duk inda musulmi ke a duniya, kowaye Malai Idris, arzikin Annabi Muhammad yake ci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk isarsa ya ce ayi ayi, ya ce a bari a bari, wala arzikin manzan Allah ne. Manzan Allah ka gama mana komai, Allah ka gama mana komai da kai mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun gode da nima da kai mana.
Alhaji Garba Kore.
To wannan kenan, kare wani saƙo na isar mai ɗan zafi saboda na tanade shi.
Yau kayi nasiha.
Yawa, ba nasiha bace, sako na isar.
To.
Ya su masu kayan da masu saƙon duk sun karɓa abin su.
Mai harshen da
Eh, da jan kan da farin kan da bakin kan da koran kan, kowa na isar da saƙo gwargwado. To bismillah, mu koma siyasa.